Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Mohammed General Abdurrahman Tchiani. Masu kallo da saurona, barkanku da kasancewa tare da ni. Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kai wata ziyara a yankin Sabo a cikin jihar Tillaberi, inda ya kai wata ziyara ta rangadi a wajen da ya kasance cewa wuri na ma'aikata mahaƙan ma'adanai na ƙasar Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kai wannan tarihi a karo na farko bayan hawan shi a kujerar mulki ta ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda kafin yanzu jama'a 'yan Nijar sauran sace kuce akan dangane da ziyarar da shugaban ƙasar Nijar ya kai. 'Yan uwa, a naku ra'ayi ko kuma a ganin ku, me kuke gani akan wannan ziyara da shugaban ƙasar Nijar ya kai a mahaƙa adanai, mahaƙa beton a ma'adanai na ƙasar Jamhuriyar Nijar? Ya kuke gani, za a samu ci gaba a ɓangaren wannan aiki? Kuma musamman wannan wuri yana cikin jihar Tillaberi, inda ya kasance kuma jiha ce wadda take fama da matsalar tsaro, musamman 'yan ta'adda da suka hana ma wannan yanki jin daɗi. Muna fatan sanadiyar wannan ziyara da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kai, inda ya samu tattauna da jami'an tsaro na wannan yanki, muna fatan Allah ya sa a samu sauƙin matsalar tsaro a ta wannan ɓangare. Sai kuma a can ƙasar Libya an yi nasarar kame Mahmud Salah, shugaban ƙungiyar 'yan tawayen nan wanda ya shahara a ɓangaren tawaye, ko kuma in ce a ɓangaren ta'addanci a ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Idan ba za ku mance ba, Mahmud Salah shine ya kasance cewa a lokacin can baya, zamanin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum, ya tuba, inda ya saranda ya aje makamansa dan ganin ya tafo an yi tafiya an gudanar da mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar lami lafiya. Sai dai daga bisani bayan an yi juyin mulki ya bijire, inda ya ɗauki makamansa ya kasance cewa shina yaƙa sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Hukumomin ƙasar Libya sun fitar da sanarwa, sun bayyana cewa sun tafke wannan shahararren ɗan ta'addan da ya hakayi ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dama dai wannan ta'addanci suna yin shi ne tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Libya, inda suna shigowa suna kawo hare-haren su a ƙasar Nijar, daga bisani su koma ƙasar Libya su yi zaman su. To yanzu dai ya shiga hannun hukumomin ƙasar Libya. Idan ba za ku mance ma, daga cikin irin babban ta'addancin da sun kai na fasa bututun mai a wannan yanki, inda ya kasance cewa wannan ɗan ta'adda yanzu dai an kama shi kuma shina hannun jami'an tsaron ƙasar Libya. Yan uwa, menene fatan ku? Kuna ganin ya dace cewa Libya ta makama jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar shi, ko kuma akasin haka? Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun labarai da dumi su.